العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna nan har yanzu a cikin bayanin wato ayoyi da fashin baki da ƙarin haske akan ayoyin da suke magana akan aikin haji. Wannan shine zamanmu na takwas, muna kan ayar wa atimmul hajja wal umrata lillah. To mun fara daga abu na farko, shine yin ihrami, shine rukuni na farko. To ƙarƙashinsa akwai wajibi. Wajibin shine ka yi ihramin a miƙati. Ba za ka yi ihrami a kafin a zo miƙati ba, ba za ka yi ihrami bayan an huce miƙati ba. Duk wanda ya ihrami kafin a zo miƙati, to sai ya maimaita shi in aka zo miƙati. Wanda kuma ya yi harama bayan ya huce miƙati, to dole sai ya dawo miƙati ya yi. In kuma ba haka ba, in yayi kafin a zo miƙati bai maimaita a miƙati ba, ko yayi sai da aka wuce miƙati, to anan in yana sane da gangan, to ya saba wa Allah, sai ya tuba kuma sai ya yi fidiya. Idan kuma a uzuri ne ya sa, wani uzuri ne karɓaɓɓe na shari'a, ba wai ganganci ba, to shi ma zai yi fidiya. Idan kuma mantuwa ce ko rashin sani gabaki ɗaya, misali kawai an ɗauko shi daga gida yana tahowa bacci ya kwashe shi har aka zo miƙati aka wuce shi bai sani ba, amma dai ya taho da niyyarsa, to a magana mafi inganci insha Allah babu komai a kansa. To za a yi ce labbaik Allahumma labbaik. Mustahabbi ne ko wajibi ne ga duk namiji ya ɗaga muryarsa ya faɗa su ɗaya. Amma ga mace, a bisa ra'ayin malaman mazhaba huɗu wanda sun saba wa Ibn Hazm, ita ba za ta ɗaga muryarta ba kwata-kwata, saboda abin da aka sani na hukuncin muryar mace. To da zarar mutum ya yi harama, to ana so daga nan har a je Makka ba wani aiki da zai yi sai talbiya. Shine aikin da Allah ya fi so, domin manzon Allah sallallahu ita yi ta yi, ita yi ta yi, sahabbai ma ita suka yi ta yi. In an je kwararo ko lungu ko saƙo zaka ji suna ta ta yi. Manzo Allah sama dai ga yadda ya labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Amma kamar a hadisin Jabir, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce wa ahallan nasu billadhi yuhilluna, kuma manzo Allah sama bai hana su ba. An samu Abdullahi dan Umar yana yin wata talbiyar mai kama da wannan: labbaik Allahumma labbaik, labbaik wa sa'daik, wal khaira fi yadayk, war raghaba'u ilayka wal amal. Sannan an samu labbaika dhal ma'arij, labbaika dhal fawadil, an samu labbaika ilahal haq. Dan haka duk in kaji ana yi kakkace an yi kuskure. Amma dai kamar yadda Muhammad al-Amin Shanqiti ya faɗa, Sheikh Saud Ash-Shuraim limamin haram ya tabbatar a cikin Khalisul Juman cewa tsayuwa akan koyarwa Annabi sallallahu alaihi shi yafi komai, a yi irin wacce Annabi sallallahu alaihi, amma ba laifi bane dan an yi waccan. To daga nan abubuwa guda tara, amma za mu iya buɗa su su zama 13, sun haramta a game da ga kowane wanda ya harama, wanda su ake kira mahzuratul ihram. A mahzuri na farko shine haramun ne mutum ya aske gashin kansa. Haramun ne mutum ya aske gashin kansa, ko kuma malamai suka ce kai hadda ma gashin jikinsa gaba ɗaya, kamar gashin mara da gashin hammata ko gashin ƙwauri, mutum da gangan ya aske, saboda sai an gama aikin hajji ake yi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ce summa liyaqtu tafathahum. Sai dai in yana jin gashin zai dame shi, musamman na hammata da na mara, to kafin ya shiga ihrami sai maza maza ya aske. To wannan kenan. Idan kuma mutum ya aske, to ya aikata abin da yake mahazuri ne na ihrami. Wannan shine abu na farko. Ubangiji ya ce wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahilla. Kar ku aske gashin kanku har sai kun tabbatar da cewa an gama yanka hadaya. Wannan shine. Amma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gwada mana cewa in har kai ka baro Muzdalifa kai jifa, to za ka iya yin aski ko da ba a je an yanka ba. Ko kuma kai ka da daga Muzdalifa ka je yanka, za ka iya yin aski. Ko ka da daga Muzdalifa kai jifa ka tafi ka je kai ɗawafi, to za ka iya yin askinka. Ma'ana in dai kai abu ɗaya ko biyu, to za ka iya yin aski.
Wannan shine abu na farko. Sai mahzuri na biyu shine mutum ba zai yanke farcensa ba, na ƙafa ko kuma na hannu, saboda ijma'i ne malamai suka yi ijma'i akan cewa mutum ba zai yanke farcensa na hannu ba ko kuma na ƙafa. A wannan ijma'in malamai sun nakalto shi kamar Ibnul Munzir, Allah ya ji kansa da rahama, wanda ya haka to ya aikata mahzuri. Sai dai ga wanda bai sani ba, yana cikin mantuwa kawai sai ji ya cizge farcensa na abin, to sai ya maza maza ya kame kar ya ƙara yi. Sannan sai mahzuri na uku, mutum ba zai lulluɓe kansa ba, ya rufe kansa in dai namiji ne, ta hanyar saka hula ko kuma ta hanyar saka wato ainihin rawani ko kuma ta hanyar wani abu dai da kai tsaye an sa shi ne don yi wa kansa gida, amma ban da lema. Lema wannan babu laifi, banda shiga mota shi ma wannan babu laifi, shiga rumfa babu laifi, kamar yadda waɗansu su kuma suna azabtar da kansu su ƙi sanya lema, su ƙi shiga jiki, su ce ai saboda akwai rufe kai a ciki, wannan babu laifi. Ya tabbata a cikin hadisi Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wani mutum ya ce ya Rasulullahi, me kake umartar mu da mu sanya idan mun yi ihrami? Sai maza Allah sun ke cewa kada ku sanya riga, duk abin da yake an ɗinka shi kar ku sanya shi, kar ku sanya wanduna wanda suke ɗinkakku, kar ku sanya rawani, kar ku sanya wato irin binjimar rigar da take haɗe da hula, kar ku sanya huffi irin na takalmi da zai lulluɓe muku ƙafa. Sai dai in mutum bai samu takalmi ba to ya farke huffin sai ya mai da shi ya zama takalmi, wannan babu laifi. To kaga a nan mutum ba zai saka sinke ba sau cikin takalmi, amma zai iya sanya takalmi mai igiya wanda zai ɗaure masa ƙafa. Sai a kula da wannan. Sannan kuma bayan nan mutum ba zai sanya turare ba, shi ma haramun ne mutum ya sanya turare. Gashi wannan mutumin da ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa ku wanke shi da ruwa da magariya, ku sanya masa likkafani biyu, amma kar ku sanya masa turare, kar ku lulluɓe masa kansa, domin za a tashe shi ranar alkiyama yana cewa labbaik Allahumma labbaik, fa innahu yub'athu yawmal qiyamati mulabbiyan, za a tashe shi ranar alkiyama yana yin talbiya. Sai mahzuri na huɗu wanda mutum ba zai ba in ya sanya ihrami, shine muka faɗa, ba zai sanya kaya ɗinkakku ba. Duk abin da yake ɗinkakke ba zai sa ba, hatta ihramin da ake ɗinka shi ya zama kamar riga, a yi masa maɓalli, a yi masa maɓallai na wando, wannan haramun ne. Amma babu laifi in mutum ya saka ihrami ya saka belt ɗin da zai riƙe masa ihramin, ko kuma ya saka tazugen da zai ɗaure masa ihramin. Amma a mai da shi a ɗinke ta yanda kawai mutum sai dai ya sa ɓam ya ɓame ya ɗinke, ya zama tamkar yadda ake saka siket ko wando, to wannan haramun ne a sanya duk wani abu wanda yake a ɗinke, saboda wancan hadisin da muka faɗa na Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi. To sai kuma mahzuri na biyar shine mutum ba zai sanya turare ba. Ko da ke mun faɗi maganar sanya turare, mutum ba zai sanya turare ba. Sai mahzuri na gaba na shida shine mutum ba zai kashe farauta ba in yana tafiya ya gamu da farauta, saboda Ubangiji subhanahu wataala ya ce ya allazina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'un mithla ma qatala minan na'ami yahkumu bihi dhawa adalin minkum hadiyan balighal ka'bati, zuwa ƙarshen aya. Wanda kuma yanzu alhamdulillahi kusan ma batun farauta ya ƙare, tunda yanzu ana tafiya ne a cikin ababen hawa wanda ba ma za ma ka gamu da farautar ba. Kusan inda ba mutum zai taho daga can wata uwa duniya ba ne, kuma yanzu ba za ka ce za ka taho hajji a jaki har ka iso Maka ba, ko ma a me ka zo dai ƙarshe sai ka tsallako ruwa ko sai ka zo bodar da za ka zo inda ba za ka samu abin farauta ba daga inda miƙati yake. To saboda haka mutum wannan shine mutum ba zai yi farauta ba. Sai a mahzuri na gaba wanda shi ma mutum ba zai yi ba shine idan mutum ya shiga cikin harama. A mahzuri na bakwai shine ba zai ɗaura aure ba a matsayinsa na wanda zai nemi mata a aura masa ita. Shi kuma ba zai yi wa wani walicci ba ya aura masa mata. La yankihul muhrimu wala yunkah wala yakhtub wala yukhtabu alai. Katta neman aure ma ba za a yi ba, cikin hadisin Usman Ibn Affan, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda kuma hadisi ne ingantacce. Sai kuma mahzuri na takwas shine mutum ba zai taki iyali ba.
Ko da mutum ya tafi da matarsa, haramun ne ya take ta, ya yi jima'i da ita a lokacin da yake cikin ihrami. Wanda kuma duk ya yi jima'i da matarsa, to hajjinsa ya ɓaci, kuma wajibi ne sai ya ƙarasa hajjin, kuma za a raba tsakaninsa da ita, kuma dole sai ya yanka raƙumi a matsayin fidiya, kuma sai ya dawo baɗi ya sake yin hajjin, kuma in ta dawo za a raba tsakaninsa har a gama ba zai ganta ba. To sai shi kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce alhajju ashhurun ma'lumatun faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Sai na tara shine duka abin da yake kama da jima'i wanda zai sa mutum ya sha'awar mace, kamar dogon tunani, kamar wato runguman mace ko sumbatarta ko wasa da ita, mutum ba zai yi ba lokacin da yake cikin harami na aikin haji, saboda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce wala fala rafatha, wanda malamai kuma sun fassara arrafathu da cewa dukkan abin da zai kusanto da mutum zuwa jima'i. To wayannan abubuwan su ne abubuwan da aka fi sani da mahzuratul ihram, wanda bai halatta mutum ya yi su ba lokacin da ya yi harama. Amma akwai abubuwa masu kama da su wanda malamai suna ganin cewa yin su ba zai zama haramun ba. Kamar yadda muka sani kuma shine idan mutum ya aikata mahzuratul ihram ɗin nan bisa mantuwa da kuskure da rashin sani, to wannan walaysa alaikum junahun fima akhta'tum bihi walakin ma ta'ammadat bihi qulubukum. Amma abubuwan da malamai suke ganin cewa ko da mutum ya aikata su ba za a ce masa wani abu ba, shine muka faɗa, kamar daga cikinsu akwai mutum ya manta, wato ainihin kamar misali mutum ya shiga cikin lema, ko kuma mutum ya sanya takalmi wanda yake mai zare da zai ɗaure masa ƙafa, ko kuma misali a ce mutum ya ɗora kayansa a kansa, wannan shi ma babu laifi don ya ɗauki kayansa a kansa. Sannan kuma bugu da ƙari zai iya wanke ihraminsa ya canja wani, sannan kuma zai iya shafa turare a jikinsa kafin ya ɗau harama, ko da ƙanshin zai yi saura a cikin jikinsa. Zai iya yin bacci, zai iya yin magana in maganar ta kama, zai iya sanya tabarau, sannan zai iya sanya agogo a hannunsa, sannan kuma in ya buƙaci yin ƙaho za a iya yi masa ƙaho. Sa'an nan kuma mutum zai iya riƙe lema, sannan kuma zai iya sanya belt ko kuma ta zuge lawurje da zai ɗaure a ainihin jikinsa, ko ya sanya jakar da za ta ɗaure masa kuɗi. Sa'an nan kuma bugu da ƙari kamar zai iya yayi ihraminsa ya dauɗa ya canja wani. To wannan a taƙaice kenan, da fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu ladan abin da muka ji, abin da muka yi kuskure kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya yafe mana. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.